Bai kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Tambaya na farko yana cewa idan mutum ya aikata wani ha'inci, misali a wurin aiki, amma bai san adadin abin da ya yi ba, to ya zai iya mai da wannan haƙƙi da ke kansa? Wato ƙa'ida, idan mutum ya ha'inci wani ko wasu, bai iya riƙe adadin abin da ya ha'inta na dukiyar nan ba, to zai kintaci abin da zai fita daga kokonto cewa lallai baya wuce kaza. Misali, kana shakkar kila ₦5,000 ne, kila ₦6,000. Idan ka fitar da 6,500, ka tabbatar baka cikin kokonto, ka yanke kokonto cewa bai wuce haka ba, to sai ka ɗauki daidai wannan adadin ka mai. Wannan shi ne don shi ne abin da ya sa ka fita daga cikin kokonto. An gane ko? Domin idan mutum akwai wata zimma a kansa, baya iya barranta daga wannan zimma ɗin illa bi yaqin. Zimma ce akan ka cewa ka ci dukiyar mutane ko kayi kaza kayi kaza. Idan kana tsammanin 700 ne ko 500, sai ka ba da 500, har yanzu za ka rinka samun kaikayin zuci cewa kila akwai ragowar 200 a kai. Amma in ka ba da 750, ka tabbatar cewa babu wani ragowar komai a kanka. Ko ma dai da ya wuce 700 ɗin da kaza dai, yanzu dai na riga na san na ciki gaba. To wannan shi ne hukunci. Kamar ya bayar da kuɗi.
Ma'ana ya kai san babu amma kuma yana da kuɗi.
Idan ba ya da kuɗin kuma, to sai ne mutanen su ya fi masa wanda ya zalunta. Dama abu guda biyu ne: ko dai mutum ya mayar da abin da ya zalunta, shine raddul mazalim, ko kuma ya tahallal, ya nemi su ya fi masa. Wannan shine abin da ya fi dacewa gare shi. Idan ko mutanen suna da yawa, ko bai san inda suke ba, ko baya da imkaniya ne ya bi su ɗaiɗai, kuma yanzu baya da abin biya, to amma mafi kyau shine ya yawaita ayyuka na alkhairi sai ya samu ranar abin da zai biya gobe kiyama. Mai yawa Ubangiji ya yalwata masa daga cikin falalarsa har ya biya bashi ya shiga aljanna. To kun ga wannan kuke nuna mana girman haƙƙin mutane. Girman haƙƙin mutane ba kansa ba ne. Zai Ubangiji ba zai yafe ba sai abin da yake tsakanin ka ne. Abin da ka haƙinto ne, Ubangiji da Allah ba shi yafe. To da haka ya kamata ku zo da wannan kawai. Wannan ce menene hukuncin mutumin da bai koya wa ‘ya'yansa mata addini ba har ya aurar da su? Hukuncinsa ya yi sakaci. Don ba ya tuba tuba da wata nasuha ba, kuma Allah na iya kama shi da wannan sakaci. Dan faɗin sa cewa wa mar ahlaka bis salati was sabir alaiha ya shafi koyar da su addini, tunda baya yiwa yi addinin bisa ga jahilci, sai sun san yadda ake. Wa anfusakum wa ahlikum nara, umumin sa ya shafi wannan. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye. Kuma galibi mu ba abin da yake mana wahala illa mu koya yara addini ko mu sa koya musu. Duka guda biyu, da na boko da na addini. Ilimin addini da na boko duk muna da yana yi mana wahala. Mutanen mu ne suka fi kowa jin nauyin biyan kuɗin makaranta ko da ta boko. Wala tana ta Muhammadiyya, wannan ai sai malami ya fi sabi da kai. Amma ya za a ce ko Muhammadiyya kuma a ce sai an biya? Menene na biya kuma a cikin harkar karatun Muhammadiyya? Don mutanen mu suna da irin wannan. Kuma shi yasa yanzu din ƴaƴanmu ba sa samun ilimi mai inganci. Inda al'adunmu na ƙasar Hausa sun ba da dama na malami yana zaune za a tura masa yara ya karantar da su fi sabilillahi, baya buƙatar kuɗin wata ko kuɗin shekara ko kuɗin ta. To a yanzu wannan yanayin ya canza. Domin ku da kanku sai gane kan cewa da idan malami ya zo gari da ƴan almajiransa, rububi ake waye zai ba shi masauki. Sannan kuma idan ya sauka gidan wani, za a iya aiko masa abinci daga gidan kowa a cikin makwabtansa da unguwar. Saboda haka malami baya da matsalar abinci a wannan lokaci. Galibi baya da matsalar rigar da zai sa a wannan lokacin, saboda mutane sun saba ga insani. Kaga yana cikakken lokaci na bai je neman abinci ba ko neman sutura sawa da zai karanta da yara. A yanzu ba.
A yanzu malami sai ya game Kano da yawo bai samu wurin sauka. Haka ɗalibi da zo neman ilimi sai ya game Kano da yawo bai samu wurin sauka. Saboda yanayin rayuwa ne ya riga ya canza, ba irin na da ba. To amma kuma yadda yanayin rayuwar ya canza, ko mutane suna son wai dole a yi mu'amala irin wannan ta daɗin game da 'ya'yansu in za a karantar da su addini, a yi sadaka da su. A yanzu ko da za a buɗe makaranta a nan masallaci, a ce za a karantar da Alƙur'ani daga la'asar zuwa magariba, kila malamin da zai karantar dai ba a ɗaya daga cikin wannan manyan gidajen zai taso ne daga Brigade ko Kurna Asabe zo nan ko Hotoro. Idan mutum ya taso daga Hotoro zai zo nan gurin, nawa zai biya zuwa, nawa zai biya komawa? Idan ya taso daga Rijiyar Lemo, kila sai ya shigo mota biyu ko uku. Haka in ya taso daga Brigade, nawa zai biya zuwa da komawa? Kila zuwa da komawa sai ɗauke shi ₦60 ko zuwa ₦100. To ₦100 har sau 30 a wata ya zama naira nawa kenan? To wane ne yanzu yau zai iya biyan malami ₦3,000 kuɗin islamiyya? Ba wata islamiyya da take iya biyan malami ₦3,000 da naira ba su da yawa. Magana ce ta 800, 900, 1,000. Wata rana ma a biya, wata rana a ki biya. Dan malami ya gana ce ba kwa yi dan Allah. Wani bawan Allah ya taɓa kai ƙara na wajen Malam Dr. Ahmad cewa muna matsawa da yawa akan harkar kuɗin makaranta. Ya ce nawa ake biya a can? Ya ce 2,000 wasu ake biya a kowane kafin. 2,000. Sai malam ce ‘ya'yanka nawa? Ya ce ko ‘ya'yansa uku. Ya ce to dakata. Ka zauna a gida ka karantar da ‘ya'yan naka. Ni kowane yaro a tam zan biya ka 4,000. Kaga dai ‘ya'yanka ne, ka zauna a gida kar ka je ko ina ka karantar da su. Kaga malam ya iya kure mutum ne ga. Ya ce a ai ai ce ba ‘ya'yanka ba ne, ‘ya'yanka ne ba, ni kuma ni ne zan biya ka. In za ka biya Usman bin Affan 2,000, ni kowane ɗana ka zan biya ka 4,000 a wata. Ka zauna a gida tun da safe har azahar ka je ko ina ka karantar da su. Su iya mathematics, su iya English, su iya Qur'ani, su iya bari wa biba, al-arabiyyatul jadida fi Najeriya, wace ce wace ce da su iya. Ni in biya ka ƙarshen kowane wata. Ai wallahi bai ko 10,000 goma ne ba zai iya ba. To kaga wani lokacin sai mutum an yi masa irin wannan misalin zai iya gani. A taƙaice dai ni fa ina ganin ba abin da za mu yi wa 'ya'yanmu na gata a duniya sama da karatu. Idan ka tara musu ba su da karatu za su iya rushe wannan kuɗin. Bayan ashiyatin mazuha su lalata su. Amma idan ka ba su ilimi da tarbiyya, ga ilimi ga tarbiyya ga wayewa, ba su zama gidadawa ba, su zama dolaye ba, ko da ba ko su za su nemi kuɗin daga bayan su yi arziki. Kowa da arzikin su, domin min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Wannan da kuma cewa inna ruhal qudusi nafakha fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Zalla fi ba shi zalla. Wato sai ta karɓi arzikin da Allah ya rubuta, sai ya shiga hannun nan. Kuma sai ta cika ajali, kwanaki da adadin awanni da mintuna da Allah ya iyakance. Ku dai fattaqullaha, ku tsoron Allah, wa ajmilu fi talab. Ta hanyar nema. Ta ce, ta ce, ina kira gare mu kan cewa dan Allah mu kula da tarbiyyar yara. Waɗansu kuma yanzu ɗin da suka waye suna da ƙoƙarin tarbiyyar boko. Saboda boko ma sai su ɗauke su kai su kwanto. Da kawai yara su iya turanci. A kai su kwanto ma za su iya turanci. Dukkan wata makaranta mai tsada a garin nan, za a biya a kai, ko za a biya, ko inda za a biya a kowace ta 10,000, ko za a biya 10,000, 10,000, a shekara ta 40,000 ana biya wa yaro. Amma idan aka kira malamin da zai zo karanta da shi islamiyya a gida, ana kyashin a biya wannan malamin 2,000 a wata. Da rashin tsoron Allah irin namu, da rashin sanin makomar rayuwar. Ya mutu din ya je a tambaye shi cikin aure, mathematics za a tambaye shi, me za a ce da shi?
Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta kulu fi hadha nabi. Wannan tambayar za a yi masa. Boko zai amfana da shi a rayuwarsa, zai waye, zai iya samun mukami ko ya rasa. Wayewa zai yi idan ya yi boko, amma ba dole ne ya mukami, ya iya samun mukami, ya iya rasa, ya iya yin kuɗi, ya iya karewa, ya iya talaucewa. Ko ba haka ba? Addini kuma dole sai ka tabbata masa shi, in ba shi bai na mako masa kai. Kai kana gina duk abin da ya shafi rayuwarsa da zuwa ranar mutuwa. Addini kuma yana gina masa tun daga rayuwarsa din zuwa ranar mutuwa din zuwa kwanciyar kabari zuwa tashi yau mai hukumun nasu rabbil alamin. Saboda haka tsoron Allah game da yayan wallahi wallahi amana ce sai Allah ya tambaye. Amana ce sai Allah ya tambaye. Kuma na ta faɗa mana wani salon tarbiyya da muke wanda yake muna cutar kanmu ne mu sani. Ko ba za yaran ba za su sami ilimin addini ingantacce ba ta wannan salon tarbiyyar da muke yi. Shine kamar yanzu misali ina da nan gida, kai kana da can gida. Duk yaran mu za mu tashi saga wanda ya kai su, wanda ya kai San Thomas, wanda ya kai Sababi, wanda ya kai The Dream, wancan ya kai Buffalo, wancan ya kai waye. Da yamma idan an dawo kuma sai in nemo wani dan ya sai ni. Ana kallawa ka ga da diploma ɗinsa albashin sa zuwa su ci. Ya rinka ba shi 1,500 ya rinka zuwa gida na yana karanta da yara. Shi ma wancan ya nemo wani ya rinka ba shi 1,500 ko 2,000 yana karanta da yara. Wancan ma haka, wancan ma. To a nan gurin idan yaro ya ga cewa malamin su gida zai zo ya karanta, to malamin ba zai kima ba. Ya ga malamin boko sai ya je ya same shi har aji inda yake, kuma dole zai ladabi, kuma za a tsaya a assembly ya shiga layi yadda ka san ana sahun sallah. La yastaqdimuna wa la yastakhiruna, haka suke tsayawa cif cif. Amma yanzu malamin islamiyya ba Allah ya zo dan ƙaramin jikin sa ya baki, shi ma ya baki a hanya kaya da abin nan kata ta zube duk wajen gyara kata hannunsa abin da ya zo ya zauna. Sai ya zauna ne fa za a kado yaran daga cikin gida wasu zo ga malamin islamiyya. Wani ya leko ya zo gani shi ne ya zo shi ne a koma ba dan Allah ya za a yi malamin ya kima. Ko malamin bai sai da da kai lokacin baka gidan daga shi malamin sai yaran sai uwar yaran bai sai ladabtar da wannan yaran ba. In yana taba su yaro ya tsulla kuka uwar za ta sai ko malama ce ta riƙe karantarwa dole sai za a nemo wani malami. Shi kuma da tunanin albashin su na gwamnati bai ce ba yanzu na dan overtime din da shi ke rima ma ya kai ƙarshen wata zai ta kore shi sai ƙyale yaro a lallaba shi. Yaro ba zai ilimi. Wannan cutar kanmu muke in ma ba mu sani ba ya kamata mu sani. Amma idan aka ce da mai wannan gidan da mai wancan gidan da mai wancan gidan da mai wancan gidan, to shikenan a samu wani ɗan fili mana a nan kusa a unguwar nan su mallake shi, a samu wani abu shi kenan sai su buɗe islamiyya. Za su ce ta mutanen unguwa, ta mazauna unguwa, su yi mata bara su kafa komai, su tsara kuɗi, su sa mata kuɗaɗen shiga, su sanya kuɗin makaranta ga kowane yaro wanda suke jin adadin yara kaza, yan kowa ba da kaza, za a samu naira kaza, wanda zai kai a ɗauki adadin malamai kaza masu qualification iri kaza. Sai ya zanto tura yaran kaza su je can wurin. A ladatar da su su ja kuɗin sauran yara. Wannan ma kansa salo ne na tarbiyya. Yaro ya je makaranta ya ga wanda ya tabbatar ubansa ya fi nashi, ubansa ya fi ubana. Ya ga an kawo shi da wata motar ta fi gidan mu, ya san cewa ita a duniyar wani ya fi wani. Amma kowa a gidansu sarki ne, kuma ya ga wani ya fi ƙarfinsa, wani ya rankwashe shi ta zalinsa, wani ya taka shi, wani ya mare shi. Duk wannan tsaro ne tarbiyya zai gyara maka shi yake a hankali. Shi ma idan ya fi ƙarfin wani ba zai mangare shi ba. Su zo a kawo su gaban malami kuma ya ce kowa ya miƙo hannunsa ya taɗa kowa bulala. Amma idan a gidansu ne ya san wannan, bai san wannan ba. Tsakani da Allah dole ne sai mun gyara wannan salon tarbiyyar mu. Idan muka yi wannan kaga mun kimanta. Na farko malami sai wanda sai mun samu wanda ke qualification mai kyau saboda muna mun ajiye kuɗi mai ɗan tsoka da za mu biya. Kuma malami zai zo kakari ko dole yara sai kakari ko dole a zubar da yara ko dole a yi kaza. Wai muna nufin aiki dukan yara ana bal da su ko ana tsare su kuma an wa mutum wahayi daga sama ba. Amma yaro ki cewa akwai wani tsari na makaranta daga lokacin da ya shigo akwai gate ɗin makaranta, wannan dokar tana aiki a kansa ko shi waye. Wannan gyara masa yake gyaran da kai a gidan da ba za su yi. Amma kawai ya zai iya zo ɗin jikin sa ya fahimci yara kana koya musu a abun da kaso suna jifan juna da wainan kuɗi. Yara su karatu ba su karatu da su wannan.
Kai lokacin ba ka ci abinci ba. Ai wasa muke wallahi. Eh, lokacin da kai ka aure mace, kai kuma yanzu nauyi ya hau kanka na dora mata karatu. In an doro mata a gidanka, ka karawa za ka yi inda daga gidansu an faro. Ba a fara ba, kai yanzu za ka fara. Dama ka ga awon iya ka aure mata. Sai ka ci gaba kai ka fara ga dan ba ka samu lada. A taƙaice abin da wannan dan uwa ke faɗa saboda wanda ke nesa, ya ce galibi waɗanda ake karantarwa a gidansu akwai wanda suke dan kokartawa. Akwai wani yana biyan malami har 5,000, wani lokacin sai ƙara masa ya kai 10,000, kuma waɗansu matsaloli sun faru na rayuwa ma yana kai taimaka masa, har zai aure ma ba shi wajen 40,000. Kuma da ya tashi ma daga unguwa ya canza unguwa kuɗi ya abin da sauran. Wannan kila ɗaya ne cikin 100. Lokacin da muke magana malam, muna magana ga mafi rinjaye, ba ma cewa al'umma gaba ɗaya babu alheri a ciki. Amma kullum in za ka warkar da wata cuta kana kallon rinjayen, ba za ka yi yabo ba na mutum ɗaya ɗin nan sai ya sa a ɗauka duka sauran. Amma idan ka faɗi laifin wanda yake shine na mafiya rinjaye, shi wanda mai alherin guda ɗaya zai da aibun hasu da gare kan ba a ina ba za mu fahimta. Yawwa, saboda haka duk lokacin da mai magana ke yin magana, abin da yake kallo abin da yake mafi rinjaye. Amma akwai da ku masu himma, akwai wanda ya biya kuɗin na maka wasu ya ba malamin da ke karanta da yara, akwai wanda zai iya ba shi gida, amma abin da ke faɗa irin wannan nawa ne suke tsaye. Kaga al'andar la ko wala wanda yake mafi ƙarancin faruwa ba ya da rinjaye. Har yanzu kuma wannan bai ture ni fikira ta ba, fikira ce ba lallai na ce wahayi ne daga sama. Kun fahimta? Bai ture fikira ta ko tunani na ba na cewa in za ka kawo naka, kawo naka, ta kuɗa karatu zai fi. Wannan dai shine zai fi kuma shine mafi rinjaye faruwa. Saboda bai kamar yadda na faɗa maka, da wuya ka ga malami yana zuwa yana karantar da yara a cikin gida sun ɗauke shi da muhimmanci. Da wuya, to kuma ɗaukar shi da muhimmanci shine ɗaukar abin da ya zo da shi da muhimmanci. In shi ba da muhimmanci, abin ma ba zai muhimmanci. To wannan muna nufin mafi rinjaye faruwa. A iya samun daidai, amma ba shi ke nuna ɗauke shi ƙa'ida amma a cikin jama'a ba. To Allah shi taimaka mana.
الصابرين.